Annabi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da saurari, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Muharraka. A cikin wannan shiri, kamar yadda aka saba, mukan gayyato masu yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallama domin tattaunawa da su da jin tarihinsu da kuma jin yadda suka fara da yadda suke ciki yanzu. Duk a cikin wannan murna ta bikin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a maulidin wannan makaranta ta Ansar Islam Yakasai. A yau, ko in ce a bana, muna tare da Malam Shamsu Mai Rangwadadas. Malam Shamsu yana ɗaya daga cikin masu yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan gari namu, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda ake jin muryoyinsu matuƙa, yana ɗaya daga cikin wanda suke da mabiya sosai a wannan gari. Kafin da suka fi da surutu, bari mu je ga cikin shirin kai tsaye domin jin yadda zai kasance. Allah shiga bata malam.
Barka da.
Malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a kuma?
Mun gode wa Allah.
Malam Shamsu, masu kallo da saurari ya so san cewa menene cikakken sunanka kuma ɗan takaitaccen tarihi haka.
To, sunana Shamsuddin Umar Ibrahim.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Mai Rangwadadas.
To. Na'am. Tarihi, an haife ka
Yawa, takaitaccen tarihi na shine an haife ni a Ƙofar Na'isa. Na taso a Ƙofar Na'isa. Na'am.
Baka je almajaranta ba?
Ina gida Ƙofar Na'isa ne.
To.
Nan na Islamiyya.
Na'am. Ana aka yi primary da komai da komai. To yanzu malam, me a ma'ana sunan Mai Rangwadadas? Mai Rangwadadas.
Wata kasida ta ce da aka sanni da ita a lokacin maulidi haka.
Na'am.
Ko ana majalisi, ita ce kasidar da aka fi shauƙinta a wannan lokacin.
Kamar irin yadda za a ce an san Malam Bashir Dan Musa da Miya Muhammadu.
Yawwa.
Na gane.
To, kamar haka.
Na gane. Malam Shamsu, tun yaushe ka fara waƙa?
Gaskiya ba zan iya taƙaice ma lokacin da na fara waƙa ba. Amma dai abin da na sani shine ba na mantawa da rayuwata ta baya.
Na'am. Na'am.
Lokacin da muna firamare kenan.
Na'am.
Sai Allah ya haɗa mu da wani malami a nan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Na'am. Na'am.
Harkatun da shi in period ɗinsa ta zo ma, ta zo biyu double, to ɗaya lamarin Annabi kawai za a yi. Zai zo zai ringa biya yabo ana bi.
A makarantar boko kenan?
A makarantar boko.
To ba.
To yana ɗaya daga cikin wanda ya zaburar da mu bayan kuma a baya ma a islamiyya haka.
Na'am.
Mun je islamiyya kafin a yi wannan za a gaya maka muhimmancin yabon shugaba da kuma kula da yanayin yadda za a Yawwa.
yabo Na'am. Riƙe harkar. To in na fahimta, Malam Shamsu, ita a makarantar boko sha'awar yabo aka sama ko koya maka yabo aka fara yi?
Yadda za ka girmama shi. Ƙara samun sha'awar ta aka yi.
Na'am.
Ai kamar yadda nake gaya maka, na taso a gida.
Na'am. Yawwa.
Lokacin da na taso ina ƙarami, idan babanmu za ta sa girki ko tana shara ko tana wanki, sai na ji ta tana baiti.
Na'am. Na'am. Na waƙoƙin yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai na ji ta tana baiti, duk abin da ta riƙe za ta ji, sai in ce, ah, in za ki shara sai na ga sai in ji kina ta Eh, kina ko kina wani baiti daban, sai in ji kin ɗauko wani baiti daban.
waƙoƙi.
Sai ta ce ai ta malama ce da su guda wacce take tattara su, take gaya musu cewa idan za ku yi shara ya kamata a ce abin da zai taya ku aiki.
Gaskiya ne.
To baitin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuka sani ko kuma wanda za ku iya ƙirƙira.
Haka yake. Wato ka san in ba a ɗora mutum akan hakan ba, so sai ya ɗauko wata waƙar da kuma shaiɗan sai ba shi waƙa an baka an baka ba.
Take cewa to ita yanzu tana da baitin da za ta yi in girki take, tana da wanda za ta yi in shara za ta yi.
Ta rarraba kowane aiki.
Tana da yanzu a haka idan na je gida in tana ɗauri, wallahi ɗauri in ta ne na kaya na san da ka san su dattijai ba sa rabo da kayan siyarwa.
Inna lillahi. Na'am. Haka yake.
To wallahi ɗaurin in ta ne sai ka ji ta aikin ki.
Ba sa rabu da sana'a.
Yau to an gaskiya mun taso mun gama haka. Sannan islamiyoyinmu suna Suna ƙara mana ƙwarin gwiwa tunda in maulidi ya taho ma suna ɗan sun taɓa tashin mu suka ce a cikin ku akwai wanda suke sha'awar rubuta yabo, su rubuto a ba ƙannenku da mata waɗanda kuke aji ɗaya.
Ƙara muku ƙwarin gwiwa. Na'am. Ku kawo a gani.
Su rera, in an kuka rubuto kuka kawo aka duba wacce za a yi gyara a gyara sai a ba su. To magana ta gaskiya ina ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka a ciki.
Ku fara rubutawa. So kaga kamar daga nan aka raine ka kenan.
Yawwa.
Daga bawa yara haka islamiyya.
Yawa, makarantar islamiyya ta dare mun sami ƙarfafa gwiwa.
To yanzu malam, ya aka yi ka fara fita majalisi? Me ya jawo?
Abin da ya jawo na fara fita majalisi, mabiya.
Na'am.
Kamar yadda ya faru idan an hattama maulidi na makarantar islamiyya, akwai yayana.
Na'am.
An tashi da asuba to zai fito, shi za a gabatar.
In yan makaranta sun gama karatu cikin dare.
Yawwa, shi za a gabatar ya ɗau mic. An yi sallah asuba har gari ya sha sai ya addu'a.
Na ta shauki.
Eh, to wata shekara sai ta kawo shi kuma ya yi aure.
Na'am.
To kawai ana haka ina makaranta, ni ban san ma da cewa sai na ji an gabatar da ni. Sai me zan sai aka ce to ai ko
Waɗanda kake rubuta ɗin ne.
A zo a yi su. To wallahi mutane a lokacin da aka fara sai mutane suka karɓa abu. Da dama Da abin da ga mutane sun karɓe shi, to Allah ne ya wannan ɗin shi.
Daga gwaji. Gaskiya ne.
To sai takardu suka fara zuwa a wannan maulidin.
Na gayyata?
Wannan maulidin, eh, sai gayyata. To me za a je a Abin da aka yi a nan ɗin.
Da fara da iyawa. Yau mu zai shi za a yi mana yawa.
To wallahi a haka ana nan kuma sai aka yi wa ɗaya daga cikin 'yan da'ira wanda muke fita Eh, aka yi haihuwa a gidansu.
Na'am. Masu binka.
Sai ce ni fa sai an mun majalisi. Sai ni ce ta yaya, me za mu faɗa?
Abin da zaka ji a ɗan baka minti 5 ka zo kuma a ce za a yi
abin da za a yi a cikin shi za a yi a nan. Ku taƙaita lokacin ne sai a yi. Sai na ce to ai ba mu da kaya. Sai ce zai aro.
Zai samu kayan.
Ya samu wallahi 60 irin injin nan da ake kiran sallah a masallaci.
Na'am, naji amplifier.
60 amplifier wanda a yanzu ma ba a amfani da shi a masallaci.
Gaskiya ne.
To shi ya ɗauko.
Sai na ƙauye.
Yawwa, sai ya ɗauko da shi, sai muka bari muka ce to mu bari lokaci ya ja saboda ba kasidin da Eh, ya ja wanda ana cikin yi ma sai magariba ta riske mu.
Kaka fara su ƙare.
Sai a tashi.
Kenan kuwa.
To a haka shi ya fara gayyatar mu wannan maulidin wanda aka yi a unguwar mu nan ƙofar na isa na haihuwa.
A marmarce. To a wani shekara kenan aka yi wannan?
Gaskiya ba zan iya faɗa shekarun ba, amma shi ya rubuta.
Tun da haihuwa aka yi masa zai riƙe shekarun yaron.
Yau ma magana zai kai shekara 14
Kai.
zuwa.
Malam, ka jima kana majalisi ba, shekara 14 fa da yawa fa.
Fara majalisi.
Yanzu malam zaka iya riƙe, zaka iya kiyaye wacce da shida ka fara yi a majalisi ka fito da ita a matsayin taka ce aka san ka da ita?
To kaga ai kasidar da na fara yi a ciki ba zan iya gaskiya.
To wannan majalisar da ka yi a wajen maulidin islamiyyan ku, wasu suka ji suka ce su a zo a yi musu, wace waƙa ce ta ja hankalinsu, wace nashiya ce ta ja hankalinsu har suka ji cewa su ma a zo a yi musu ita?
Akwai ita kasidar da aka samu wannan sunan a ciki.
To tare kuka girma da ita kenan.
Rangwadas.
Ne rangwadadas.
Yawwa. A ciki akwai wata kasida ita ma ana cewa shugaban anbiya. Tana ɗaya daga ciki.
To ai yanzu ita wannan mai rangwada ita kuma ta kaɗan babu ko da amshi ne da baiti ɗaya a cikinta.
Ita yin maulidin rangwadadas mai kyawun halaye. Bismillah Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Wato wannan da shi da ce ta farko da aka fara sanin ka da ita.
Na.
To a cikin waƙoƙinka malam kana da bakan damiya?
Eh, akwai bakan damiya, ita ma tana ɗaya daga ciki. Akwai tunda kowa da irin wacce yake zaɓa, yaga ita ce Yawwa, kaga mutane suna son rangwadas, suna son wata kasida ana ce mata Farisa.
Wanda mutane suka fi so.
Da yake tarihin Farisa ne a ciki.
Kuma Farisa ba.
Tarihin Farisa, wuta Farisa? Ita Farisa mutum ce kenan, ni fa na ɗauka wuta Farisa kawai ke fa.
Farisa sahabiya ce.
To.
Tunda ta yi zamani da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Kuma ta bi Annabi kuma ta gan shi.
Gaskiya ne. To ko za ka ɗan rera mana ita waje ita?
Yawwa, to kamar yadda ka nema. Ya Mujtaba, sayyidina Mujtaba.
Ok, ina jin ta wannan waƙa.
Soyayyar ka ce ta sa Farisa ta rikice, da ta je Madina ta ji an ce a fi son ka fiye da uwa da uba.
Sai ta tara ‘yan uwanta ce, ai a karatu ne aka ce, imanin ka mai cika face ka so da fiye da uwa da uba. Sai ta tashi tana cewa, ina ya fi mun uwa, ya fi mun uwa da ‘yan uwa har da ma uba. Sai suka ce ƙarya take, wai ba ta abin da yake. Wai in dai da gaske take, ba ta taɓa saka hijabi ba. Sai ta ce ban san haka ba, ɗan uwa ban san haka ba. To amma ta kori gaba, sun karanta ta duduba, ta haɗa shi ba mai kyawu ba. Sai ta ɗau hijabinta, ta saka kafin ta fita. Tana fita, abinsu ya ganta ya duduba. Ya ce wannan da kika yi, cewa ake hauka kika yi, ɗan uwan ki haukata ki za su yi, ki cire shi ba komai ne ba. Sai ta ce yaya za na yi, baba yaya za na yi, shugaba ne ya ce a yi. Wanda ya ce a yi, shi yake gani ba tsumman ba. Duk wanda ya ce a yi, shi yake gani ba tsumman ba. Ɗan uwa suka yi ayari, suka je can wajen gari, suka haɗa wuta ta karari, wai za su ga bai san mijinta ba. Suka kira ta ta zo, suka ce wuta ce muka azo. Inda kina son sa zo, ki shige ta ba ƙaryar so ba.
Farisa, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu malam, tunda ba za ka iya fidda bakan damiya ba, yanzu a waƙoƙinka na ce wace waƙa za ka yi wadda duk wanda ya ji shirin nan yana kallon mu, yana ganin waƙan nan, yana jin kayi ta zai ce a Mai Rangwadadas ne wannan. In na ce ka ɗauko min, wace waƙa za ka ɗauko a wannan yanayin?
A wannan yanayin da ake ciki, Ya Hayu zan ɗauko.
Yawwa, ita aka fi sanin ka da ita kenan?
Ita yawwa, a'a. Ita ce wacce wannan ita ce ta yi daidai da wannan zamanin, kuma ita ce wanda ake jinta a wannan zamanin namu da ake ciki.
Na fahimta. Malam, ko za ka rera mana ita? Ko da baiti ɗaya ne a cikinta.
Ya Hayu.
Ya Qayyum.
Muna da damuwa, Allah ka yaye mana.
Ya Qayyum. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da saurare, kada ku sha'afa, kuna tare da mu a cikin shirin Muharraka, kuma tare da Malam Shamsu Mai Rangwadadas. Kafin mu ɗora, za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo.
Ka tallafa min ni hadimin ka ne. Harazimi ya Sayyidi Ali. Harazimi na ya Sayyidi Ali. Ni kai na kama abban Mujtaba. Ni dai kai na kama abban Jitta ba kuma duk wuya ne. Ba zan sake ka ba. Dattijo duk wuya ne, ba zan sake ka ba. Hanyar da ba kai ba za na bi ta ba.
To, masu kallo da saurari, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shirin mu na Muharraka tare da Malam Shamsu Mai Rangwadadas. Yanzu shirin namu zai ɗora. Malam Shamsu, akwai waƙoƙi da gamayyar sha'iran Kano zan ce ne ko arewacin Najeriya suka haɗu suka yi. Kamar bara an yi waƙar "Mu ne sha'iran Annabi", ka shiga cikin ta?
Na gaskiya ban samu gayyatar Na.
Oki ba kai a cikin waccan. To akwai tabarar da aka yi Alibaitin Nabawi Rifan Sharafi, akwai ka ciki?
Sharifan Na cikinta.
To ne da baitinka?
Kar ku manta da abin da shugaba ne ya faɗa.
Kar ku manta da abin da shugaba ne ya faɗa, dole ne duka uba ya koyar da kowane ɗa. San abu uku da ya faɗa, san shi ya shiga sharaɗa, kuma ahlul baiti mai rangwaɗa ɗas ne ya faɗa.
Sharifan sharafi.
Wala Allah ya saka da alkhairi. Wato sai ka ɗauko wancan hadisin kawai sai ka fassara shi a waƙe.
Na. Na.
Abin tambaya malam, me yasa waƙoƙinka ba ka yi da kiɗa kake sa mandiri, ko in ce ba ka yi da piano a zamanin nan?
Yawwa, a haka muka taso.
Na'am.
Tun lokacin da nake gaya ma an fita ɗin nan, da bandirai muke yawo a ƙafa duk inda za mu je, daga Ƙofar Na'isa zuwa Gandu, daga Ƙofar Na'isa zuwa Suwaruri, daga Ƙofar Na'isa duk kewayen cikin gari a ƙafa muke tafiya.
Ai.
Amma in aka ce an fito, kafin na fito ma an cika a ƙofar gida.
Inna lillahi. Ai ba mota za ta ɗauke ku ma kenan.
Inda muka tafi, aƙalla in muka je unguwa, aƙalla ba mu ɗebo wasu ba, mu ɗebo mutum 20, kuma mun tafi da mutane da yawa, a ciki ake dawowa. Duk abin da za a ɗauka a hannu ake ɗaukar sa tafi da shi.
To ai baka amsa tambayar ba, me sirrin kin sa piano din da riƙe mandirin ko riko da
Saboda abu ne wanda muka fara da shi.
Na'am, inna wajadna aba ana ala zalika, mun ga iyayen mu
Da shi aka fara. Za ka wasu da yawa, wasu da yawa sun fara din kuma yanzu ba da shi suke ba.
Na'am.
To wannan yawanci za ga sun haɗu da ƙalubale na mabugan mandirai.
Gaskiya ne. To ai babban abin da sa ake aje mandirin kenan ai.
Saboda abin da yawa yauwa ita fiyano mutum ɗaya zai buga ma ita.
Haka yake.
Shi kuma bandiri sirrinsa na buga shi mutum biyar ne,
Gaskiya ne.
shi ne ƙa'idarsa. Mutum biyar ne za su buga shi. To in baka da su ya za ka yi? Kuma ba zai bugu cif cif ba sai da mutum biyar ɗin nan. Amma ita fiyano mutum ɗaya zai je zai buga ta. Kaga an samu sauƙi.
Eh to
To magana ta gaskiya, Allah ya sare mana mabugan mandiri.
mabugan. To abin da zan ce kenan, wato kana da mabugan ne yasa kake da ƙwarin gwiwa yin mandirin.
Yauwa. A yanzu haka akwai yara ƙananu wanda kawai so suke a ba su dama su ci gaba.
Na'am. Su ba lokaci ya zo kansu.
Na'am.
To amma kana buga waƙoƙi a studio da piano?
Eh, ina bugawa amma ina daɗewa. A yanzu haka ina da waƙoƙin da aka buga su a fiyano za su kai 30. Amma kuma sai in daɗe ina wucewa
Baka ji an kunna su ba.
Sai dai na majalisi.
To
zai wuya kuma in tashi na wuce ban ji ana jin na.
Kana rikodin har yanzu na mandiri?
A kun ai duk lokaci ana yi, ko jiya na yi.
Abin da nake nufi ba majalisi ba. A rikodin din a ce sabuwar waƙa ka saka yanzu, amma za a buga ta da mandiri.
Ba
Ba a yi? A oke.
Sabuwar waƙa in za su ki sabuwar waƙa in aka dama kawai za a tafi studio a buƙata.
Na gane.
Wannan majalisi sai ka je ka wuce da'ira kaza, kaga kawai an sa shi ana.
To in na fahimta, kana zuwa ka buga waƙa a studio, amma an fi jin na majalisi.
An fi ji wallahi.
An fi jin na majalisi. To malam, akwai tambaya da mukan yi wa sha'irai.
Na.
Kasancewar duk yayin da mutum yake waƙa na yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wace irin waƙa ce, wani saƙo ya ƙunso yake so isar da shi.
Na.
Sai Allah ya baka hikima da baiwa kake yin sa da sigar waƙa. Kana ganin cewa kiɗan baya hana saƙon isa? Kasancewar na ƙunso saƙo yana so mutane bayani, sai na haɗa da kiɗa.
Na.
Kiɗan baya hana saƙon tasiri? A shagala da jin kiɗan a manta da saƙon.
A yanzu nan ya kamata na baka ɗan takaitaccen an sani da Farisa.
Na'am.
Kuma ba zama ne a irin wannan yasa aka santa ba.
Na'am. A jin kiɗan.
A dai cikin majalisi aka saurara. Ina da wani majalisi ana ce masa majalisar Rafin Kuka.
Na'am.
A shi aka yi wannan kasidar, aka yi burkodin nan ya fita. Har yau har gobe mutane suna alfahari da wannan Ko ni ina alfahari da shi.
majalisin. Masha Allah.
Saboda a nan wannan majalisan ya Allah ya haska shi, an ji Farisa sosai. Kuma yaro ɗan ƙarami in ka kunna mai Farisa zai bi ta.
Ya haddace.
Na'am. Kuma abin da na ji daɗi a kai ba wayo ba ne ba dabara ba. Na gode wa Allah da ya sa ita wannan ƙasidar iyakacin jinta za ta saka fuskanci menene soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Ina tare da wani abokina, wasu yayi wani abokinsa ya kira shi daga kudu, yake cewa wallahi kaga wani arne mutum majalisi, Allah ya sa shi ya musulunta. Sai ke cewa ya turo mai Ya ji wani majalisi ne.
majalisin.
Wallahi kawai sai ya ji ashe majalisin da suke buga bandiri ne, waƙar Farisa ce. Kuma shine dai wannan majalisin na Rafin Kuka ɗin.
Haka wata inji majalisin nan, na'am.
Yawwa, shine dai majalisin nan na Rafin Kuka. To kaga ai sako ya kai.
Gaskiya ne, tun da gashi har mutum ya musulunta.
Yawwa, mutum guda.
To amma me ya ja musuluntar tasa?
Wannan kissa ce dai ta Farisa. Ga abin so, ita da ta je Madina ga abin da aka faɗa.
Yayyar ka ce ta sa Farisa ta rikice, da ta je Madina ta jace a kusan ka fiye da uwa da uba. Sai ta tara 'yan uwanta ce, a karatu ne aka ce imanin ka bai cika face ka so ɗa fiye da uwa da uba. Sai ta tashi tana cewa ina ya fi mun kowa, ya fi mun uwa da ‘yan uwa hada ma uba. Sai suka ce ƙarya take, wai ba ta abin da yake, wai inda da gaske take ba ta taɓa saka hijabi ba. Sai ta ce ban san haka ba, ‘yan uwa ban san haka ba. To amma ta kori gaba, tsummo karanta ta dudduba, ta saka shi ba mai kyawu ba. Tsummo karanta ta dudduba, ta haɗa shi ba mai kyawu ba. Sai ta ɗau hijabinta ta saka kafin ta fita.
Malam, tambaya ta ƙarshe, ko in ce kafin mu rufe shirin, zan so in ji ka taɓa yin bidiyon waƙarka?
Ban taɓa yin bidiyo irin haka ka ware waƙa, a bidiyo, eh.
Eh, ai bidiyo kai waƙa kana mamin ka ɗauka kai kake a sannan.
Ban taɓa yi ba, amma ina so saboda masoya suna buƙata, eh.
Kana da shirye-shirye Ana tambaya.
Na.
To alhamdulillah. Malam, menene saƙonka na ƙarshe ga masoya da sauran al'umma?
Saƙona na ƙarshe, masoya yara da manya da tsofaffi.
Eh, duka.
Saƙona na ƙarshe shine kada a manta da umarnin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
Da ya yi akan cewa ku koya wa 'ya'yayanku, ku ladabtar da 'ya'yayanku su abubuwa uku: san annabinku, san ahalin gidansa, da kuma karatun Ƙur'ani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ina ƙara tunasarwa da kada a yi watsi da wannan maganar. Idan kai saurayi ne, ka sani in ba a koya ma ba, to ka sani ya zama dole kai ka koya.
Ka koya, haka yake.
Ƙalubale da iyaye in ba su koyar ba, wannan za a iya kama su da shi. Allah zai iya kama ka da wannan umarnin manzon Allah, da mun umarnin Allah ne. Don haka idan yau kana da aure, to ka sani akwai wani aiki a gabanka. Idan Allah ya baka ɗa, wannan abu uku sai ka koyar da shi.
Tarbiyyar yaro akan guda ukun nan, gaskiya ne.
Yauwa, abu ukun nan su ne a haƙu ka koya wa iyalanka. To shine wannan saƙon da zan bayar.
Kuma na ji shi ka faɗa ma cikin waƙar Ahlul Baitin Nabawi.
Yauwa, yauwa.
Wannan saƙon Allah yadda zai samu isa insha Allah.
To alhamdulillah.
Allah ya ba mu ikon riƙewa.
Amin amin.
Masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu daga da Malam Shamsu Mai Rangwadadas a cikin wannan shiri na Muharraka, a wannan biki na tunawa da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama na maulidin makarantar Al-Ansar Islamiyya da ke Yakasai kan tudu. Malam Shamsu, a nan muka ƙarshen wannan shiri, za ka yi salama da masu saurare, sai kuma fatan Allah ya kai mu shekara mai zuwa.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa barakatuhu. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu baɗin baɗaɗan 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 har harshe ya daɗe.